Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan, wanda zai dinga zuwa muku daga tashar Kundin Hausa Novels na marubuciya Ramlat Abdulrahman.
Wacce aka fi sani da Real Mai Dambu.
Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.
Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Sadiya Adam, Batul Adam da kuma Hadizat Adam, suka kuma sadaukar da shi ga mahaifinsu. To sai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya kuma kai rahama ƙabarin shi, tare da dukkanin musulman duniya baki ɗaya.
A baya mun tsaya ne a inda da ta ga za su dame ta miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta yi alwala. Sannan ta shigo ta fara sallah. Sai da ta sauke bashin kanta sannan ta sallaci na ranar da ta rasa shi. Haka ma duk sauran suka yi, kafin suka shimfiɗa haƙarƙarinsu a ƙasa suka kwanta. Ƙarfe 3 na dare aka tashe su ba don komai ba sai don su fara ganin yadda bayi suke cin mugun wahala. Har aka yi sallar asuba su ma suka yi, sannan aka sake shigo musu da wata farar shinkafa da madara a cikinsa. Aka tura musu dage kamar kunu ne shi. Shi kam Fina ta sha, tana lumshe idanunta, amma ba sosai ba. Ta ba wa Salma sauran sabida cikin jego. Suna cikin karyawa aka kawo wasu ‘'yan mata aka haɗa da su. Ƙarfe 8 aka fito da su. ‘Yan matan da aka kawo biyu shekarunsu zai kai na su Zakiya, ɗaya kuma za su yi sa'anni da Salma. Sai wata ‘yar ƙarama wacce Fina na riƙe da hannunta har suka shiga motar. Babbar cikinsu ce ta ƙwace hannun yarinyar daga Fina ta ce, "Ba ki ganin ta baƙa ce? Za ta goga miki baƙinta ke ma ki zama mummuna irin ta." Kallon Fina yarinyar ta yi cikin damuwa ta ce, "Kaltu, wai haka ne za ki goga min baƙinki?" Murmushi Fina ta yi tare da girgiza mata kai ta ce, "Ba zan goga miki ba, amma tun da yayarki ba ta son mu zauna tare, za ki iya zama gunta. Kar ta yi fushi da ke." Haushi ne ya kama su Hindu suka ja tsaki tare da cewa, mu kam ba mu da wannan duhun kan domin ita kanta Alƙur'ani da baƙar tawada aka rubuta ta. Sannan babban ladanin Musulunci Bilal baƙin fata ne daga Ethiopia. Don haka mu ba ma cikin Larabawan da suke ƙyamar launin fata. Riƙe ta Finar ta yi ta ɓata rai don duk cikinsu har Salma, Fina ta girme ta sosai, balle kuma ita kanta yayar yarinyar. A haka suka shiga motar, suna taɓa hira sama-sama har suka shiga garin. Amma kafin suka nufi hanyar masarautar, tun kafin su isa masarautar suke kallon garin sannan aka miƙe hanyar masarautar. A nan suka ƙara tabbatarwa da kansu sun iso wata nahiya ta daban. Tafiya ce mai nisa wanda ya ɗauke su mintuna 40 sannan suka iso cikin masarautar, wadda idan ka gan shi za ka ɗauka ginin aka yi a wani guri sannan aka ɗauka aka ajiye shi da gindinsa. Tsarin masarautar kawai abin burgewa ce sabida ginshiƙin da aka gina masarautar. Saman ginin inda aka ɗaura wani abu kamar tubali mai zubin ruwan gwal, sai ƙyalli yake yi. An yi wani tsarin gini kamar masallaci, duk da masallacin yana bakin ƙofar masarautar. Wato faɗar yawan tsarin masarautar ɓata lokaci ne. Suna shiga masarautar a tsakiyar fada aka tsayar da motar, mutane ne a ciki a gun. Daidai an fito da su. Aka fito da su ganin an janyo wata mata tana kuka tare da cewa, "Wallahi ba ni na aikata ba. Ta ya zan kashe Sarki Ashraf, adalin sarki? Don Allah ku mun rai, ba ni ba ce, sharri aka mun." Wani ƙaton badakkare ne wanda kana ganin shi ka ga Kamal Minna, tare da wani ƙato kamar Jahidu. Suka ɗaure hannun matar sannan suka saka kanta a kan wani katako. Tana kuka tana komai ta ce, "Ya Allah ka kawo wa masarautar nan agaji da ceto. Ya Allah ka kawo wanda zai dakatar da abin da ke faruwa a cikin wannan masarautar." Saka takobi suka yi aka gintse kan matar ya faɗi ƙasa. Ihu Mujahida ta saka tare da yankar jiki ta faɗi a gun. Limshe idanu Fina ta yi don tabbas wannan masarautar ba kanwar lasa ba ce. Babu sauƙi a cikinta balle wajenta. Yunƙurin kashe sarki kawai an gintse kan ɗan adam, ina kuma ka yi wani abun da bai kai haka ba. To tabbas sai dai a cinye naman ka ɗanye. Kowa ya kwan da sanin cewa duk wanda ya yi yunƙurin kashe sarkinmu shi ne zai fara sheƙawa lahira. Don haka ku ma baƙin bayi ku shiga hankalinku, don kuna kuskure za ku buɗe idanunku a lahira ne. Na rantse da Allah sarki takobina a washe yake domin cizge kayukan mutane.
Kora su aka yi kamar wasu dabbobi inda aka nufi wani sashi daban daga masarautar aka kai su. Sun ga bayi a cure guri guda suna kuka, wani yaro da aka bar shi yana birgima yana kiran Ammi. Ya ba wa kowa tausayi, don ga duk alamu ya nuna cewa uwarsa ce aka tsinke kanta. Yanda yaron yake kuka sai da ya sa su dukkansu kuka. A hankali Fina ta je gunsa ta ɗaga shi tare da rungume shi. Ita ma ƙwalla na zuba a idanunta ta ce, "Ya isa Ukti, umminka tana cikin aljanna kuma za ta ji daɗi idan ka yi mata addu'a." Ɗago kanshi ya yi yana sauke ajiyar zuciya ya kwantar da kanshi a ƙirjinta yana ce mata, "Amina za ta dawo." Sake rungume yaron ta yi a wannan karon ta kasa tsayar da kukanta domin tsakaninta da Allah take shashsheka. Wannan wace irin masarauta ce haka? Da ɗan adam da ruhinsa ba su da ƙima. A yau da ta shigo kawai ta tabbatar da wani alƙarya ta shigo. A yau ta san duniyar da ta shigo mai cike da tsantsar zalunci da mugunta. Shigowar wasu ƙarfafan mata ya sa ta ɗago kanta. Kallonta suka yi tare da taɓe baki cikin izgilanci. "Ke baƙar mutum, daga wace duniya kike?" Ɗago jajayen idanunta ta yi sannan ta ce, "Daga Senegal." Ya yi kyau, to ku gabatar mana da kanku. Don an ce a cikinku akwai wacce take da ƙwarewa a girki, hatta girkin dabbobi ta iya. Dan sarkinmu ba shi da mai girki. Miƙewa ta yi tana kallon su ta ce, "Ni ce." Dariya suka saka mata sannan suka ce, "A haka sarkinmu zai ci abincin ki? Mutumin da bai ci na gogaggun Turawa ba, amma mu je a baki kayanki. Mu kuma gabatar da ke ga gajin iko kafin a kai ki sashin da za ki zauna." Wani sashi na gidan suka nufa da ni wanda yake da tsari na daban da masarautar. Ginin kawai abin kallo ne. A haka na yi ta bin su har cikin wani tangamemiyar falo muka shige mai cike da kayan more rayuwa ta sarakuna. Ƙaton hoton wani farin dattijo cikin shigar alfarma, fuskar shi cike da farin gashi. Ko cikin falon ba mu shiga ba muka tsaya. Wata baiwa ce ta fito sakamakon jin sallamar Naja'atu. Murmushi ta ta ce, "Ina gaida uwar ɗaki bayin Jordan, me ke tafe da ke?" Gyara tsayuwa matar ta yi sannan ta nuna mata Fina ta ce, "Ga ta nan mun kawo ta, gajin iko ya ganta ne wannan karon har da baƙaƙen wake a cikin masarautar." Zuba mata ido baiwar ta yi kafin ta kiɗa kanta ta shiga cikin wani falon. Can sai ga ta ta fito ta ce, "Ku jira yanzun zai fito." To madalla. Wasa-wasa sai da suka shafe awa ɗaya a gun kafin dattijon ya fito riƙe da sandar dogarawarsa ta azurfa. Kana ganin ta sai wani irin sheƙi take. Zama ya yi duk suka zube tare da kai mishi gaisuwa. Jinjina kanshi ya idanun shi kan Fina, wacce kanta yake sunkuye. Ba zato ya ce, "Shekarunki nawa? Sunanki? Daga wani yankin duniya kike?" Ɗago kanta ta yi ta ga ya yi mata wani irin kwarjini da cika ido. Sunkuyar da kanta ta yi jikinta na karkarwa, bakinta na rawa har tana tauna harshenta ta ce, "Safinat Hadi daga Senegal." Bai kuma ce mata komai ba ya maida hankalin shi kan agogon falon. Sannan ya kalli Naja'atu ya ce, "Ku kai ta." Miƙewa suka yi tare da ita suka fita a falon. Shiru ya yi zuciyarsa na ƙin amincewa da baiwar sarkinsu, amma bai da hujjar hana ta. Can gun bayi aka maida ita tare da nuna mata ɗaki. Zuwa anjima za a zo a kai ta tare da jera mata dokokin zama a cikin gun girkin. Bayan awa guda sai ga su Naja'atu, kiran su inda aka yi suka tafi wani ɓangare na gidan. Aka sa suka yi wanka sannan aka ba su wani riga iyakar shi ya rufe ƙirji. Amma cibiyarsa a buɗe yake. Amma ta wajen cikin kuwa wasu sulala aka saka musu wani irin ƙara, sai wani wando mai tsago har cinyar gefe da gefe. Ga wani jigidar ƙarfe, sai wani awarwaro da aka ba su suka saka a ƙafarsu wanda yake ba da wani ƙara cu. Sai wani hula shi ma mai ƙarafu wanda kana juya kai zai ba da sauti. Saka su aka yi a gaba aka kai su wani falo na daban, gun cike yake da manyan mutane. Suna shiga gun aka sauke sauti da ke akwai makaɗa. Take aka umarce su da su fara rawa irin ta Larabawan zamanin jahiliyya. Da ke dukkansu Larabawa ne kuma sun san kan rawan. Ita rawan dai ana yin ta da ƙugu ne, sannan ana yi ana juya kowane kusurwa na jiki. Wannan ɗabi'ar da ake a cikin masarautar Air Emirate Council ne suke wannan ɗabi'ar, banda sarki, don sam bai cika shiga sabgar ba. Ko don kasancewar shi shi ɗin matashi ne, ko da yake ba za a ce haka ba, don idan aka yi dubi da yanayinsa ba mazauni ba ne a masarautar. Kai su wani ɗaki aka yi nan wata baiwa ta nuna musu yadda za su yi rawar, sannan suka fita zuwa wannan falon, inda suka same su da manyan cikin fadar. Nan aka saka musu sauti suka shiga rawar.
Yayin da makaɗa suka shiga sake musu sauti. Gefe guda manyan fadar suna watsa musu salalla tare da ruwan tacaccen inabi. Duk wannan abin da ke faruwa Sultan Ashraf bai san da haka ba. Shigowar Amir uku shi ne ya tsayar da kiɗan da rawar. Zama ya yi a cikin tattausar shimfiɗarsa yana ƙarewa kowa kallo kafin ya kishingiɗa aka ci gaba da shagali. Wani kicin aka kai ni mai girman gaske, komai na cikin kicin ɗin royal colour ne, wato komai na kicin ɗin ruwan golden ne, hatta cokala da kofuna duk iri ɗaya ne. Bangaje ni da aka yi ne ya dawo da ni daga duniyar ƙauyanci. Tsaki matar ta cikin izgili ta ce, "Matsalar a kawo maka bayi daga Afirka kenan. Gashi ta zo ta buɗe baki tana kallo kamar wata doluwa. Za ki wuce ko sai na sa guard sun zane mana ke?" Gaba na yi ina raba idanuna, ban san me zan yi musu ba. Don haka na tsaya a gun ina kallon yadda suke haɗa girki, kai ka ce taro ake. Kafin na ankara sai ji na yi an zabga min bulala a jikina. A razane na ɗago, wani murɗaɗɗen mutum ne sanye da farar riga da baƙin wando. An yi masa tambarin masarautar a gefen ƙirjin shi ta dama. Dariya duk masu girkin suka saka. Nuna min aikin wata dattijuwa ya yi. An ajiye min, kasancewar an faɗa musu na iya girkin Larabawa su gwada ni. Sannan a kai ni ɓangaren da zan zauna. A sanyaye na ƙarasa gun na tsaya, buɗe famfo ne na wanke hannuna, sannan na kalli abin da zan yi. Man zaitun da 'ya'yan shi, zuma da tafarnuwa, sai kayan ƙamshi dangin curry, masala da kuma kaza ƙatuwa. Sai dankalin turawa da kayan miya, tattasai ja da kore, tumatir manya guda huɗu. Sai wani magi wanda yake da faɗi, sai albasa. Dafa kafaɗata tsohuwar ta sannan ta ce min, "Baƙuwa, wannan shi ne abincin da Sultan Ashraf ya fi so," ta faɗa. "Ke tsohuwa, koma bakin aikinki ko kuma jikinki ya nusar da ke inda kike," in ji mutumin da ya zane ni. Da sauri matar ta koma bakin aikinta. Shiru kicin ɗin ya ɗauka, ba ka jin komai sai ƙarar ajiye plate ko wani abu ko kuma cokali. Cikin sauri na fara aikina. Ana wanke kazar a ajiye ta a matsami, ruwan ya gama ɗigewa sai a koma kan Irish ɗin shi ma a yayyanka shi. Ba yankan chips ba, yankan albasa a kwance. Za a yi shi sai a ajiye a cikin wani bowl, a koma kan kayan miyar, shi ma yayyanka su ake. A zuba a kan dankalin, sai a zuba man zaitun da zuma a cikin kayan miyar tare da magi da 'ya'yan zaitun. A cakuɗa shi guri ɗaya, sai a ɗauko kazar a zuba a cikinta. Idan dama an raba kazar ta ƙirji ne, idan kuma ta ƙasa aka buɗe ta sai a juye ta ƙasar. Amma Larabawa sun fi buɗe ta ta ƙasa. Sai a ɗinke ta, sannan a sake neman bowl a zuba man zaitun da magi a haɗa a shafa a jikin kazar. Sai a saka a fan ɗin oven a saka a ciki. Duk bayan mintuna 10 za a rinƙa buɗewa ana zura wuƙa a ciki yanda za a ji dahuwarta. Bayan mintuna 35 aka ciro, matar da take da alhakin kula da mu ita ce za ta fara dubawa. Tana gama dubawa ta kalle ni ta tura min ta yi gaba. Cikin tsukewar fuska ta ce, "Ki ci." Cikin sanyin jiki na yanki namar na kai bakina na ci. Suna ganin na ci su ma suka rufa wa namar tas suka cinye shi. Daga nan suka sa ni dafa normal tea irin nasu na Larabawa. Wasu ganyen ma ban san su ba sai yau. Ina gamawa suka sake bani aiki, kai na sha azaba. Dan ƙafata har rawa yake. Da ƙyar suka sallame ni daga kicin ɗin. Ina shigowa ɗakin mu na sami 'yan matan nan suna kuka. Cikin sauri na ƙarasa gunsu na zauna a tsakiyarsu. Ɗaura kansu suka yi a jikina tare da fashewa da kuka suna cewa, "Fina, an wulaƙanta mu, an ci zarafinmu. Bayan mun yi musu rawa sai da suka nemi yin lalata da mu. Fina, har da sarkin ma." Zaro idanu na waje. Zakiya ta ce, "Fina, Mujahida ma an mata fyaɗe tana ba." Ture su ne na shiga banɗaki na same ta tsugunne rungume da jikinta tana wani irin kuka. Durƙusawa ne na rungume ta, cikin kuka ta ce, "Fina, na rasa darajata. Dama haka bayi suke fuskanta. Na rasa iyayena a yaƙin Siriya. Ban taɓa kuka irin na yau ba. Ga shi a kan idona sarkin wannan masarautar ya keta min haddi bayan sun wulaƙanta mu. Fina, zan gudu." Girgiza mata kai ne cikin kuka na ce, "Ki yi haƙuri." Na rasa me zan gaya mata. Da ƙyar na sa ta ta yi wanka sannan ta fito a hankali. Abincin mu aka kawo mana, a wulaƙance aka ajiye mana. Ni ce na ci gaba da lallashin su har suka taɓa abincin. Zan fara ci kenan aka buga ƙofar. Miƙewa ne na buɗe. "Ki zo mu kai ki sashin Sultan Ashraf. Yau za ki fara aikin ki." Fitowa ne na bi bayan mutumin, fita muka yi daga sashin bayi. Sannan muka nufi cikin wani sashi wanda ya fi kowane sashi kyau da haɗuwa. Tazarar tafiyar da yake tsakanin gate ɗin gidan da cikin tafiya ce ta minti 45.
Amma cikin sauri muka isa gidan. Ban san yadda zan kwatanta muku yanayin gidan ba. Sannan ba ka jin motsin komai a gidan sai takuna. Kasancewar takalmina flat ne to, kuma yana ba da sauti. Tun da muka haura barandar, masu tsaron gidan suke bi na da kallo, sabida sautin takalmina. Falon farko da muka shiga aka dakatar da mu. Wani bulalar mai kama da itace aka zabga min a ƙafana. Sai da na saki ƙara. Shit shine abin da mai tsaron ƙofar falon ya gaya min. Ganin haka mutumin da ya kawo ni ya sake murmushi. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, Ganiyu, muna godiya da tarbar da ta samu. Ɗaga mishi hannu mutumin ya yi muka wuce. Ƙwalla ne ya shiga sakowa a idanuna tare da tarin da na sani mara amfani da nake yi tun ba mu isa cikin ba. Falon farko babba ne na fitar hankali, ga kayan alfarma a cikinsu. Sannan muka ratsa falon don mun samu da mutane suna zaune, babu wani hayaniya ko magana. Asali ma zaman hutawa suke. Haka muka wuce su, babu wanda ya ɗago ya kalle mu. Balle ka sa ran za su mana magana. Wani dogon corridor mai tsayi, shi ma tafiyar minti 10 za ka yi ya kai ka ƙofar falo na biyu. Muna zaune aka buɗe mana ƙofa muka shiga ciki. Mun samu mutane biyu a zaune, kowannensu da abin da yake yi, sannan muka wuce inda muka yi tafiyar minti 21. Sannan muka nufi wani tafkeken falo mai cike da abubuwan burgewa irin ta gidan sarauta. Babu kowa a falon sai TV da yake aiki. Tsayawa ya yi a gun sannan ya kalle ni tare da miƙa min takarda ya ce, "Idan Allah ya nufa za mu sake saduwa, to sunana Sheikh. Za ki iya tsayuwan jira har lokacin da ya fito, sai ki san yadda za ki ba shi takardar, domin ya san da cewa ke ce baƙuwar da za ki fara girka mishi abinci. Sannan ki yi taka tsantsan da aikinki, domin nan ba a son kuskure. Kina yin abu kaɗan za ki ji a jikinki." Yana gama faɗar haka ya juya ya tafi abin shi. Jingina na yi da bango ina kallon inda Allah ya kawo ni. Bayan wasu mintoci na gaji da tsayuwa na zame na zauna. Na ci gaba da tsammanin fitowar Sultan, shiru kake ji. Awa ɗaya ya wuce, wasu awoyin suka wuce bai fito ba. Can da na ga lokacin sallah ya yi bai fito ba, sai na juya na fita neman inda zan yi alwala da sallah. Ƙarshe dai sai da na dawo sashin bayi na yi sallah sannan na koma. Ashe ina fita shi ma yana fitowa. Ganin takarda a saman kujerar falon ya sa shi sanin an shigo falon yana ciki. Bai bi ta kai ba ya ficewarsa zuwa masallaci. Ko da ya dawo a falon farko ya tsaya saboda mutanen da suka zo masa dubiya da kuma mishi jajen ya jiki. Su ma dai matasa ne sa'annin shi kuma 'yan ƙabilarsa ne na Banu Hashim. Daga cikinsu har da jikan Amir Okshi. A hankali nake takowa sabida ba a son ƙarar takalmina ko sautin da zai damu mazauna gidan. Da sallama na tura ƙofar na shiga, duk sun ji sallamar amma babu wanda ya yi yunƙurin amsa min. Asali ma kamar ba sa gun. Ƙare musu kallo na yi, a nan na fahimci dukansu 'yan bana bakwai ne. Abin da ya sa ni cewa haka kuwa ba komai ba ne sai ɗan lura da na yi. Don aƙalla ba za su wuce 28, 29 ba, domin babu wanda ya haura 30. Taɓe bakina ne na wuce har inda aka kai ni. Tsayuwa na ci gaba da yi wasa-wasa, ban ga idanun sarki ba sai bayan sallar la'asar. Na gaji da zama na miƙe zan koma can sashin bayi. Ina riƙe handle ɗin ƙofar zan fita, shi ma ya riƙe zai shigo. Ba zata muka buɗe ƙofar tare. Har sai da kaina ya yi karo da ƙirjin shi. Da sauri na yi baya ina zare idanu. Bai tsaya bin ta kaina ba ya wucewar shi. Bin bayan shi ne da ido tare da dafe goshina na ce, "Wayyo ni Safinatu. To waye sarkin ne? To ko wannan ne? Amma ai lokacin zuwan mu baya falon, mutane huɗu muka wuce a falon farko, na biyu kuma mutane biyu ne. Ai ko shi ne Sultan Ashraf ɗin." Ni kaɗai ne ta lissafin can na ce, to kenan sarkin su yaro ne? Tab, dole ya yi abin da ya ga dama. Tsaki ne cike da takaici. Mugu azzalumi, sai da ya ɓata wa Mujahida rayuwa. Dan sun ɗauki mulki sun bashi, Allah ya isa. Ganin fitar shi na yi da sauri na bi bayan shi ina cewa, "Jimana, don Allah zo ka min iso da Sultan Ashraf." Na yi haka ne don na cire tantamar da ke raina. Ko kallo ban ishe shi ba, sai ma masu tsaron lafiyar shi da suka tare ni suka kai ni wani ɗakin duhu. Mai kula da bakin ƙofar ɗakin ya shiga ya yi ta zane ni, har sai da na yi laushi. Wanda ya ja har na suma sannan suka watsa min ruwan ƙanƙara. A firgice na farka saboda azaba, ko kuka ban samu damar yi ba. Cikin kakkausar murya mutumin ya ce, "Daga yau ko tsuntsu kika ga zai yi kuka wanda zai saka Sultan cikin damuwa, ke za ki kora mishi. Sannan ki tashi ki je ki yi aikin da aka kawo ki. Sannan Sultan baya son hayaniya ko da kuwa ta fashewar abu ne, to za ki ji a jikinki."
Jawo ni yayi ya watsa ni a waje tamkar kayan wanki, da ƙyar na miƙe zuciyata na min zafi. Lura da na yi dare ya yi sosai ya sa ni neman hanyar can sashinmu. Ko da na je buɗe ƙofar falon na biyu, na ji shi a rufe. Dole na dawo falon Sultan. Abin baƙin ciki, ko da na koma shi ma nasa a rufe. Ƙarshe sulalewa ne na zauna na fashe da kuka. Wani tsautsayi ne, wane tsautsayi ne ya rabo ni da gatana na zo nan ana wasan kura da ni? Abin da na ce kenan ina kuka. Yallaɓai Alexandra, mun samu labarin an samu wata 'yar Afirka. Benjema, ka je ka san me ya kawo 'yar Afirka masarautar Jordan. Daga haka ya shigewarsa ciki don ya yi imani da abin da bokan shi ya gaya mishi. Fitowa ya zai tafi masallaci ya gan ni a zaune na cusa kaina cikin cinyoyina. Kau da kanshi ya yi ya bar gun. Saukar bulala na ji ya sa ni miƙewa zumbur ina sosawa ciki. Mutumin ya nuna min na shiga. Yana bi na har kicin ya nuna min, sannan ya nuna min bango inda aka kafa wata 'yar allo da aka saka jerin sunayen abincin da za a girka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin: Sadiya Adam, Batul Adam da kuma Hadizat Adam. Suka kuma sadaukar da shi ga mahaifinsu. To sai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya kuma kai rahama ƙabarinsa da ma dukkanin musulman duniya baki ɗaya.